Sun kuma in ga zangon kuwunduwa ba ma ikwa fata bai. Don hakan nan mu ba mu yarda da zaluncin jihar Yobe ba. Kuma don haka Mai Mala zaluntar mutane yake yi. Duk ayyuka na ƙarya suke ɗaukowa na mutane na wata jiha, sai su sa hoton mai gidansu su yi ɗauka su yi. Kuma magana yanzu aka fara, saboda ba fashi kuma ba gudu ba ja da ba, saboda ni Fati wallahi ba na tsoron haram. Zo muna ɗaukan tsire muna ba da kare ba, saboda mu ba mu ci kuɗin haram ba. Da haka duk wanda yake buƙatar tsire, masoya na mutanen jihar Yobe, bismillah. Samo gashi nan. Don haka ya kawo miliyan 1 ka in shi ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa.
Sunana Fati Dambu, hawan jinin mahaukatan jihar Yobe.
Kamar ya kenan?
Kamar yadda ka so, na ga mahaukata sun yi yawa a jihar Yobe.
Anya ko ba a ce wannan kalmar ta yi ƙauri ba?
Gaskiya ba ta yi ƙauri ba, saboda
na laifin ma da ki ce abokan hamayyau.
A'a, mahaukata ne, saboda na ga sanyi yana zuwa, kowane mahaukaci haukan shi yana tashi. In ba don haka ba, ku da kuka zo jihar ku ba ta yi adalci ba, za ku zo ku kare ƙarya. Kuma ya kamata ku sani, in har kuna kare gwamnatin ku tana adalci, gidan rediyo ma a jihar Yobe ya gagare ku, har kuke zuwa jihar Kano kuke yin kare ƙarya.
Amma wannan ba kya ganin za a ce ba wai laifin gwamnati ba ne, tunda ƙofa guda take, kowane ɗan ƙasa shi ma zai iya yi?
To ba sai kana da hanya ba ne? Ai sai kana da hanya sannan hakan ta yiwu. Baka da hanya.
Wane ne ma sai aka hana shi?
A'a, to yanzu ina ka samu kuɗi a jihar Yobe? Komai a ta'ure, baka da tsincin kanka, baka da sakar, baka da komai. Kai baka da kuɗin da zaka yi. Lokacin siyasa sun zo sun addabi mutane, ɗan sana'an da mutane suna yi duk sun rusar musu da wajajen.
Cewa aka yi fa 'yan Yoben nan yanzu sai san barka, domin ko ina an malala musu ayyuka.
In ji wa? Ai wannan kuma zancen boka suke. To mutanen jihar Yobe wahalan da suke sha, wala duk sun fi wani ɗan arewa shan wahala.
Anya kuwa?
Gaskiya nake faɗa, saboda ai ni bana ƙarya.
Ana magana ko yanda aka takaita zirga-zirga ko a jihar Yobe gwamnan ku ya tausaya.
In
sannan babu dokar hana hawa babura. Anya ku ba ƙwaya ba masa ba?
Wannan ɗan mutanen da ake sayan su da kuɗi, ake ba su 10,000 su sallami gidajensu, su zo Freedom su yi magana don su kare gwamnati. In za su zo za a ɗinka a musu kayan sawa, sai a ɗauki 10,000 a ba su, a ce su sallami gidajensu, sai su tashi a ba su kuɗin mota su zo. Shi yasa suke yin wannan ƙaryan don su kare gwamnati na ƙarya. Ka san ɗan Yobe ba akwai mara zuciya da yawa. To mara a cikin mutanen Yobe, mara zuciyan su ne suka fi yawa a ciki, su ne suke kare ƙarya. Saboda na farko abincin gidajensu ma ba lallai su
Amma menene ƙarya? Shin ba ayyukan ba ne bayan ga tituna ana ta hasko hotuna an yi, ga ma'aikata da aka ɗiba, ga hukuma an yi muku kamar hukumar Karota?
To ba gaskiya ba ne. Duk mutumin da aka ce tituna ƙarya ne. Saboda mu ko a yanzu ma muna shirye da za mu tura 'yan jaridu a jihar Yobe su je su yi mana bincike gobe in Allah ya kai rai da lafiya. Kuma duk maganganun da ake maganan titi wani abu ƙarya ne. Saboda a Zombi ba wani titi. Kuma maganan da ake yi, ka san a duniya in ka haɗa mahaukaci, ka haɗa maƙaryata, to wa'annan mutanen duk ba su da amfani. Shi yasa ma bana son ɗauko layin su in cusa. Amma magana ana cewa wai sanata ya yi aiki a Yobe, ƙarya ne. Iya titin da ya yi iya ƙofar anguwansu, iya gidansu, kuma gashi nan a jihar Potiskum Local Government ɗin Zombi ɗin bai yi aikin komai ba. Iya ya sa ya yi titi a ƙofar gidansu, ya sa sola iya ƙofar gidansu, yankin anguwansu. To duk yawancin guraren ba aikin komai da aka asala a Potiskum Local Government babu kuma. Duk sanatan da suke jihar Yobe da ɗan majalisu ba wani aikin da suka yi a Yobe. Mai gidansu ma bai yi ba, balle a ce su su bi bayan shi su yi. Kuma shi ma bai yi ba, balle ya tsawata musu. Kaga duk maganganun da ake kawowa duk ƙarya ne. Wannan an saye su an ba su kuɗi 10,000 su sallamar da su sayi shinkafa kwano ɗaya da ɗan gari da ɗan kayan miya su sallami gidan, saboda mara zuciya ne, ba su da sana'a. Sai a ɗinka wani kayan sawa a ba su a ce su zo su sa, wanda in sun zo su yi ƙarya da shi.
Amma wai menene aibin? Kin fito kin ce gwamna baya aiki, sun fito sun ce inda ba ƙasa ga ayyukan nan su zo su fara.
Ƙarya ne, gwamna baya aiki saboda abu tukunna. Kaga jihar Potiskum Local Government, wallahi kwanan nan 'yata ta gama primary school, wallahi da na je mata a gan makaranta, a ƙasa suke zama, ba ɗakunan mu class ɗin ma babu.
Ba ginannen kilas a waje a gindin bishiyar maina. Guntun kilas ɗin ma bai fi ɗakuna huɗu ko biyar a cikin makarantar ba, ba kujeru, a ƙasa suke zama. Kuma an ƙarya ne, yanzu haka ni ina da wanda za su yi wa bidiyo duk wajajen makarantun su kawo, saboda malaman makaranta tukuna an aka ɗauko layin ilimi, malaman makaranta ba su da laifi. Saboda dalilin da yasa na ce malaman makaranta ba, na farko ba a biya su salary mai kyau ba. Na farko ɗalibai sun yi yawa, ba masu koyar da su da yawa. Yaro sai ka ga ya gama makaranta bai iya rubuta sunansa ba. Saboda haƙiƙa malaman makaranta sun yi ƙaranci a jihar Yobe, kuma gwamnati bai biya su mai kyau ba. Za su ji da koyar da malamai ɗalibai ko za su ci da neman abinci a gidajensu? Kuma duk gwamnatin jihar Yobe in ya ce makarantu sun yi kaza kaza, ƙarya ne. Kwanan nan ga gwamnatin Yoben Mai Mala Buni duk yana tarfa makarantu akan cewa shi ba zai iya ɗaukan ɗawainiya biyan makaranta da ciyarwa na ɗalibai ba.
Ba kya ganin wannan dalilai ne na tsaro suka sa ake rufe?
Ba wani dalilai, ba komai, ƙarya ne. Dalilan duk shi ya fi jihohin nan ne, su jihar Kano, su jihar Bauchi, na duk ba su rufe makarantu ba akan rashin abinci. Sai kai kaɗai ka zo ka ce za ka rufe mana jihar Yobe dan akan ba za ka iya biyan makarantu da kuɗin abinci ba. Kowa sai dai ya zo yana zuwa kai da dawowa. Iyalan yara za su ji da abincin da za su ci a gidajensu ko za su ji da shopping ɗin da za su na ba da yara? To duk gwamnatin Yobe ba ta adalci kuma ba ta aiki. Kuma yanzu duk makarantun jihar Yobe ba wani aiki, ba su biya malamai salary ba, ba su ɗauki ma'aikatan malamai na koyarwa ba. Malamai ɗalibai sun musu yawa, makaranta ba kujeru, zaka je ba kilas, zaka zo ka zanna a ƙasa. Yanzu in ka je kamar makarantar Barak Lamba Mai Adiko su kara suna, wallahi wallahi zaka je ka samu ba kujeru da ɗalibai za zanna duk a ƙasa a waje, ba kilas ɗin ma, saboda zunzurutun ɗalibai sun yi yawa kuma malamai sun yi ƙaranci. Ɗanka kana so ya yi makaranta, ba ilimin boko sosai, saboda a bisa ɗalibai sun musu yawa, su malamai sun yi ƙaranci, kuma salary bai musu ba. To ta ya zaka je da tunanin rashin neman abinci a gidanka ko zaka je da tunanin koyar da ɗalibai? Ai ba zai yiwu ba. To gwamnatin Kano har ga Allah in batun layin ilimi ne babu shi ko kaɗan. Mai Mala ba layin ilimi, saboda shi ma ya san shi da kanshi ma daman ilimin ba karanci ba ne a tattare da shi. Shi yasa bai san darajan ilimin da dan wani ya yi shi ba damuwarsa ba.
Amma fa an ce an yi muku kasuwanni.
To duk kasuwannin da ake cewa an yi kasuwanni ƙarya ne. To kasuwan gashi wanda suke magana wai sun yi dududu, kasuwan gidansa ma da yake kan na kansa Mai Malam ya raba kasuwan kashi biyu. Kuma kasuwan da aka yi shi sai kaga an yi amfani a ciki, ba a yi aikin komai ba, ya riga ya rurrufe su, bai yi aiki. Kuma gashi nan talakoki ne wanda suke kasuwanci a ciki, sun je shi ya zo ya rusa don ya musu na ƙarya, kuma jifan da suka mar shi yasa ya je musu wannan kasuwan. Kuma kasuwan yanzu in aka samu a kule yake, to kaga ba ci To wallahi gaskiya ne, saboda kai ɗan jarida ne kuma zaka iya tura kuma muna da ɗan jaridun da za mu tura gobe a jihar Yobe je zagayo mana wanda boyayyun fuska, wanda ma ba za a san cewa su ɗan jaridu ba ne.
An ce wannan ba gaskiya ba ne labarin da
Kuma a ɗauko maganan Potiskum Local Government, in ka je Potiskum wallahi gunda ake kasuwanci, babban kasuwa ne ake cewa Sabuwar Tasha, wanda duk wani mutum ɗaya a wannan kasuwan zai iya tashi da riban 100,000, 50,000 a wuni ɗaya, saboda babban kasuwa ne. Ya zo ya yi kutun kutun kutun, ya rusar, ya tada su, ya ƙi ba su matsuguni akan za a yi gini. Hakan nan har yau ginin nan ba a yi komai ba.
Amma ba kya ganin za a ce kamar ko kina yi wa gwamnatin jihar taku bita da ƙulli ne?
Me abin bita da ulli sanda ni ma ina cikin wannan jam'iyyar? Ai ba wani zancen bita da ulli sanda ni ma ina cikin jam'iyyar, kuma dan haka ba su yi adalci ba, baran ce sun yi adalci. To yanzu in ka samu wannan kasuwan, na rantse maka da girman Allah, mutane da yawa sun taƙarƙatse. Wani tun daga wannan rusewan wannan kasuwan, abin da ayyukan da ma babu ya rushe a hannunsa, ba shi ma da abin da zai je ya ci. Kuma gashi na sai kasuwan tsaye, yankin kasuwan tsaye nan da ɗan kayan miya, ɗan miya duka an je an rusar da su. Yanzu haka ba su kuma. Duk in ka ga rayuwar Fitus Yobe, wallahi rayuwar Yobe State a taɓarɓare yake.
Yanzu duk irin wannan ayyuka da ake ta yaɗawa cewa gwamnan jihar Yobe ya yi kyaci ba wani aiki, ko dai irin ku ne ya rufe?
To yanzu bari in tambaye ka, ai aikin ba aikin sa ba ne, aikin wani ne wanda yayi suke ɗaura. Yanzu sun nuna akwai mashina, fararen mashina, kai ka gani ai da suke posting ɗinsa. To dan girman Allah a je a nuna mana mashin irin wannan mashin ɗin ƙwaya ɗaya a Yobe a ce ana aiki da shi, babu.
Duk ayyuka na ƙarya suke ɗaukowa na mutane na wata jiha, sai su sa hoton mai gidansu su yi ɗauka su yi. To mashina farare sun nuno a Facebook. To wallahi wannan mashin ɗin a jihar Yobe, tun da ma uwata ta aike ni ma nake jihar Yobe ma ban taɓa gani an taɓa aiki da wannan irin mashinan ba. Amma
Sun ce ke dama ba kya zama a Yobe, na haka baki san mahalin da ake ciki.
Ƙarya suke, ni a Yobe nake zama, saboda na ga ku ni in kun ga na bar gari ma sai dai na zo Kano. Saboda ni ba gunda nake zuwa ya wuce in na zo ziyara na in yi a Kano in huta in koma. In kuma batun zama rashin zama gari, ai wannan ya kamata ba ni ya kamata su faɗa ba. Ya kamata su samu uban gidansu da yake yawace yawace baya zama ya mana aiki. Shi ya kamata su gargaɗe shi. Kuma akwai wanda suke cewa su sun tashi sun zo mai gidansu suna sallah lokaci ɗaya da su, suna tare da su. Allah ya tsine musu albarka. Hadda ni a ciki, duk mutumin da yake so ya kuntata wa jihar Yobe, ya kawo rashin ci gaba a jihar Yobe, ko mutum ya ci mulkinsa a ƙwace daga hannunsa a ba da wanda ba zai iya riƙewa ba. Don haka ni saboda ni ban taɓa gani ma a jihar ana siyasa ma da sarakuna ba sai a jihar Yobe. Sai ka ga wai kai kana sarauta, in ana siyasa baka zama, ka je nan ka je nan ka je nan. Kun taɓa gani a jihohin nan an taɓa, kun taɓa gani an yi sarauta, sarauta yana shiga cikin siyasa? Ai an yi sarki saboda ya zo ya sasanci ne in ana abubuwan da ba su to sarautan Yobe wallahi siyasa suke yi saboda ƙarshen lalace.
Amma Fati, cewa suke fa rashin ganin shi gwamnan ku a jihar Yobe baya hana shi gudanar da ayyuka.
Ƙarya ne. To yaushe ma ya zanna? Ni fa barin gas in za su zo suna fitowa suna mun diƙiƙi diƙiƙi. Na rantse daga su har uban gidana iyayen gidana sai na tona musu asiri akan abin da ba sani. Kowa kallon kar nake masa. Don haka in suka ce za su fusata, mutum zai zo ya mai da raddi akan ƙarya, ko zai zo ya yi ƙarya akan talaka don ya ci da gidansa ko ya ci da, to na rantse da girman Allah iyayen gidan nasu in suka fusatar da sai na tana musu asiri ga baki ɗaya, wanda ko wata tenuwa suka tashi siyasa wala ba mai sauraron su.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Mu ba daƙiƙai ba ne, mun san me muke, mu ba jahilai ba ne. Kuma 'yan da suke cewa wai ni ba bai gizmiya ba, ni kanwar uwarsu ne da suke cewa ni ba in gizin, kuma in gizin gonki wunduwa ba ma ikwa fata bai. Saboda dan kasan tun wanda aka mu haushin gizin gunin gwarin da kuma kare kare gun na kale kasi sosai ma kuwa. Don haka duk mutumin da ya ce shi zai zo ya zalunci jihar Yobe ko ya ce ni ba ƴar Yobe, ubansa ne ya canja mu wata jiha, kuma kewa Ramsu Bebe ko Ramsu. Don haka ki mai da hankalinki. In Mai Mala ɗin da kike cewa ya baki gida, ya baki mota, ya ba da gida a mamar, to hakkin talaka kadai ba zai taɓa barin ku ba. Don haka sai Allah ya yi tukun tukun da ku, barin ga ku kuma magana yanzu aka fara, saboda ba fashi kuma ba gudu ba ja da ba. Saboda ni Fati wallahi ba na tsoron ɗauri, saboda ni da kuke gani na a yanzu a ɗaure na isa ɗauri. Kuma duk abin da mutum ya ce zai mun a ɓoye, wallahi ya fito ya mun a gaskiya. Saboda ni bana tsoron ɗauri kuma bana kuma farko gobe ma zan shiga Yobe. Duk uban da yake nema na ya zo cikin gidana. Ina nan jihar Yobe a goben nan, saboda bana tsoron ku. Don haka duk wata iskancin ku da gutsuru tsoman ku da zaluncin ku akan ku za ta kare. Don haka nan mu ba mu yarda da zaluncin jihar Yobe ba. Kuma don haka Mai Mala zaluntar mutane yake yi, baya mana aiki sai dai cutan mu. Mutum in ya ci mulkin sa yake kwatan mulki ya ba da mutane saboda sayar mishi suke yi. In ba sayan shi suke yi da kuɗi ba, me dalilin da yasa talaka ya zaɓi wanda yake so? Mai Mala ba zai taɓa ba da wanda talaka ya zaɓa ba, sai ya tashi ya je ya ba da wani, saboda yana karɓan kuɗi ta hannunsu. Shi yasa yake ba su mulkin dole. Don haka mu in kuɗi kake karɓa, ka bar mu, mu zaɓi talakokinmu madadin kuɗin da muke so kake buƙata ɗin, mu za mu iya baka shi. Saboda mu dama mun fahimci siyasan ka ba na neman Allah da Annabi, ba na tausayin talaka ba, na neman kuɗi ne.
Don haka mu duk mutumin da ya sa hannu da karɓan mulki a hannun iyayen gidanmu wanda muka zaɓa tsakani da Allah, wanda mu mun san su ne suke kyautata mana, suke mana adalci, suke tausayin talaka, aka zo a ƙwace mana, da wanda aka haɗa baki da shi, da wanda aka tashi aka zo, da talakan da ya san komai a ciki. Don haka mu ba za mu yadda da a cutar da talakokin Yobe ba, saboda mu 'yan jihar Yobe ne. Wa'annan 'ya'yan baƙi ne suka zo, kuma 'ya'yan yunwa ne wanda ake sayan su, ake ɗinko mishi kayan sawa, ake kawo su. Don haka mu 'yan Yobe ba za mu yarda da wannan ba. Kuma magana ana cewa wai tsire tsire tsire, to mu ba ga tsire, saboda mu ba kuɗin haram muke ci ba, ba za mu iya ɗaukan tsire mu ba da karnuka su ci ba. Don haka mu gashi za mu ci a cikinmu, mu ci a cikinmu, mu ba da mutane al'umma 10 wanda za mu samu ladan su. Ba za mu zo muna ɗaukan tsire muna ba da kare ba, saboda mu ba mu ci kuɗin haram ba. Da haka duk wanda yake buƙatar tsire, masoya na mutanen jihar Yobe, bismillan ku. Mu ba mama mai tsire bane wanda muke sayan tsire mu kai a karnuka. Mu a cikin mu muke cin. Don haka ga tsire tsire ta sanar da ta ga bidiyon ɗina ta ba da karnuka tsiren suka ci. To mu ba mu ci kuɗin haram ba, kuma ba ma cin kuɗin haram. Mu kuɗin haram muke ci. Kuma don haka na fusata. In ma mai malan naku yake turo ku, ku zo ku mayar mishi da raddi, ku gaya mishi ni Fati na ɗauki alwashi daga nan har tenuwan da zai gama, na rantse ba zan gaji ba. Don haka yayi taka tsantsan duk abin da yake faruwa iya gidan, in ban tona musu asiri ba Allah ya tsine mu, saboda ni bana tsoron su, bana tsoron ta mutu balle ta rayu. Don haka kuɗin banza, kuma akwai wanda suke so su nemi suna a dalilina. Ni kun yi kaɗan in kira sunan ku, saboda in na daina yanzu da muke suke maganan wai sanatan su yanzu Allah ya bashi gwamna, uban wa zai bashi gwamnan? In mai malan in ya isa ya karɓi gwamnan ya ɗauka ya bashi yanzu ba. Ba uban da zai ba, saboda bai taɓa cin mulkin kansa ba. Na rantse da Qur'ani, in kuma ƙarya ne dan Allah ku ɗan jarida ku ajiye Qur'ani a nan, duk mutumin da ya zo ya rantse a kashi zai faɗi gaskiya, sannan ya yi hira da ku. Wallahi wallahi bai taɓa yi mutu to akwatin shi ma bai taɓa ci ba, bai taɓa cin akwatin shi ba. Amma mai mala ɗin da ya zo ya karɓi kuɗi ta hannunsa, ya rasa yadda zai yi da shi, ya karɓi mulkin mutane sau biyu ya bashi. Kuma in Allah da shi ne rabar shi daga duniya har lahira, shi ne rabarsa. Kuma hakkinmu na talakoki mai mala ba za mu taɓa yafe maka ba, ba za mu yafe maka kuma ba za mu yafe. Kuma hakkinmu Allah sai ya saka mana. Muka fita cikin dare a sussuba mu je mu tsaya muna shan wahala akan mu samu biyan buƙata ta talaka tausayen mu, ba kuma na ba Allah ya isa ba za mu. Kuma ya kamata ku mutanen Yobe ya fito ya ce maku a wani tenuwa ko bayan na mutu, wallahi duk wani ɗan tsinanne ɗan shegiya ya fito ya ce muku ya zo ku mishi zaɓe, ku tabbatar tukunna sai ya gama muku aiki komai da komai, alƙawarin da ya maka in ya gama muku kafin zaɓen sannan. Don haka ni ɗan uwana kungizim kingizim duk ware yawan da dahi mu iyo bai ga dawa ne na nanci duk yare ga ne kon kwakimi nunkun. Kuma akwai wani ɗan ya fito in na kawo botos ɗina shi zai ɗauki miliyan 1 ya kawo. To ni gashi na kawo botos ɗina, ya ɗauko miliyan 1 ya kawo yanzu haka ni na kawo. A hakan ma wannan katin ɗan ƙasa na da wannan ɗina duk na ajiye, na tura wannan aka samo gashi nan. Don haka ya kawo miliyan 1 ka in shi ba ɗan mu 'yan halal ne, kuma mu 'yan jihar Yobe ne, kuma wallahi ba za mu ina mu muso wani shege ba. Don haka ni ba zan ƙi miliyan 1 ba ka kawo, saboda mu muna da talakoki wanda ba su ci hakkin kowa ba, muna da mabukata. Don haka in har kai in kai ka kawo miliyan 1, saboda ina ma ka samu miliyan 1 a kanka, balle a ce ni Fati ka kawo. In na ka gashi na kawo ranan fa, a ranar kaiyo ɗinkin binjiman naka aka baka 15,000 ka hau trailer ka zo, kana nufin ba mu sani ba ne? Duk abin da kake yi barin gaya maka, ai mu muna da masoya. Ka sai da motanka kwanan nan, har ka san kana tare da gwamna, ka sai da motanka, ka sayi mashin da za ka zo 15,000 aka ɗauka aka baka, ina ka hawo trailer ka zo ka sauka, ko kana ruwan na abba, ko kana nufin duk ba mu sani ba? Mun sani. Don haka ka mai da hankalinka shine kawai, saboda kai Na san ka, ka san ni, zan maka rashin mutunci saboda ni da uban gidanku nake ba da ku ba. Uban gidanku Mai Mala Buni shine daidai da ni ba ku ba. Don haka ku mai da hankali, ku mai da kuma batun wai an raba shinkafa a jihar Yobe. Na rantse da girman Allah ƙarya ne. Shinkafan da suka raba duk a 'yan matan suka je suka ɗauki takardun, suka mace ɗaya za su ɗauki takarda 20. Iyaye na su a yankinmu wallahi lamba mai aduku wallahi mutum uku ya samu, kuma ko yanzu zan kawo muku wanda suka samu, mace ɗaya da maza biyu a lamba mai aduku suka samu wannan katin abincin. Don ka a ranar mutane mun fi 300,000 mun je mu a ba mu abinci, kuma kwano shida shida masara ne, kwano shida shida daga masara na bako. Kuma a lokacin da za su haɗa kayan suka sa magi, suka sa kiliti, suka sa mai a jiki. To wallahi ba su raba da shi ba masara kwano. Kuma da suka tashi iskanci shinkafan ba su raba ba, sai suka ɗauki shinkafa suka zube shi a ƙasa, sai suka ɗauko masara suka zuba duka suka raba talakoki. Wata kwano 5.5 ta samu a buhun, wata kuma kwano 4, wata kwano 6 a buhun. Don haka kuma a ciki akwai wanda suka kawo min na saya na yi kyauta da shi. Kuma mu muna wajen suka hana mana. Akwai wani ana ce mishi ɗaya, wani yaron sema ɗin, muka je wajen shi roƙon shi muke, saboda akwai wata mata tana da marayu, ta zo ta same ni, ya za a yi dan Allah, tsohuwa ce abin tausayi. Sai na ce ni ma ba da kati, harkar siyasa siyasa. Sai suka ce a da muka je muka roƙe su, sai suka ce ai wannan na harkar siyasa ba, don haka ba za su bamu ba. Haka ba su bamu. Mutanen da suka ba su kati suka zo suka siyar mana da wa'yansu muka saya. Sannan na je na yi kyauta a wannan mata saboda tausayin da take bani. Don haka in sun ce sun raba abinci, ƙarya ne, ba su raba abinci ba.